Ni kaina yanzu ina da yara fiye da guda bakwai ko takwas ko tara wanda suna karatu a jami'a suna gida, jami'o'i daban-daban a Najeriya. To yanzu ni zan ji daɗin wannan tsari? Ko? To wai ba wai musu tsakanin ASUU ko da federal government shine a dama haka Allah ya sa abin nan. Kullum aka yi wani abu dole a samu yadda za a zanna a sasanta, akwai hanyar sasantawa. Amma gwamnati gaskiya mu kam za mu ga ita ce uba, ita ce uwa. Don saboda gwamnati ai ita in dai a don tafiyar da kayan ilimi ne ko tafiyar da kayan zaman lafiya ne ko maganan kiwon lafiya ko don kare muradin mata ko na samari da marasa lafiya, ai gwamnati abin da ta ba asara ba ne. Don saboda yanzu idan aka yi lissafin abin da asarar da za a yi na jami'o'in nan, rufewarsu da aka yi na wata ɗaya jami'o'i da kuma na wata 2 ko fiye da wata 2, wata 3, a ce a quantum na development na Najeriya, ai asaran ba kaɗan ba ne. To duk abin da ake so a yi saving, kuɗin da ba a so a ɓatar ɗin, to sai ga an yi asararsa fiye da an wuce wannan abun. Sau na gani dole ne uwa da uba, uwa uba kam gwamnati ita ce nauyi yana kanta, in tana son gyara za ta iya gyarawa. Ita ce uwa, ita ce uba. Komai wahalan abu tana ƙarfin ta gyara shi in ta sa niyya a kai. Ni kam kullum matsayina akan wannan abu, don saboda ni ma lokacin da ke jami'a ai mun shugabanci wannan gwagwarmaya. Don akwai lokacin da muke jami'a din, bayan shekara 10 da na kama aiki, aikin jami'a kowa ya fita hancinsa, ya fita hankalinsa, don saboda ba shi da riba. Kana ganin kamar kai sai a sa maka dokoki yadda za ka zama kai abin nan, senior lecturer, ka zama associate professor, ka zama professor, ka zama ɗin professor, aka dube ka ba za a saye ka kobo ba, a saye ka sisin kobo ba. Kuma har yanzu professor in ka dube shi, in aka kwatanta abin da waɗansu ke samu a aikin gwamnati ta waɗansu da madafai daban-daban, ai har yanzu abin tausayi ne. Saboda haka ai gwamnati ba ta asara in ta gyara jami'o'in nan, ba asara a wurinta, ba ta da asara. Don ta yi ne ma shine ma zai zama ma abin da za a dinga tunawa da ita, aka ce zamani kaza ai ga irin gyaran da aka yi. Saboda haka ko ya ce maka yanzu ana farin ciki, ba a maka farin ciki ba. To munin abin kuma shine yaran da suka koma gida suka zanna, in wani da uba da uba da za su lura da su, su kare su, to waɗansu ba su da uba, ba su da uba, ba irin sana'ar da ba su yi ba, ba irin secure da ba su shiga ba, ba irin sharri da ba su yi fada ciki ba. Don wani in ba shi da inda zai samu cin abinci, wurin kwanciya da sauransu, ƙarshen ta wani ya kusan kammala jami'an saura kamar sati 3, sati 4, sati 5 ko wata 2 ko wata 3, sai ka ce an rufe, ya je ya zanna ya shekara ya dawo. To ai dole ne abu ya birkita masa lissafi a rayuwarsa. Kuma kar ka manta sa cewa fa shekarun aikin gwamnati har yanzu zannannu ne. In ka yi shekara 35 za ka yi ritaya. In ko kuma ka yi shekara 30 ba, amma ka yi shekara 60 kafin nan, za ka yi ritaya. To sai ya kasance yaron kafin ma a kai ya kai shekara 35 ya riga ya ritaya, don saboda shekarunsu sun isa, bai aikin komai ba. To ina za ka bai wa wannan mutane, yaran nan wanda suka sha wahala jami'an nan da polytechnics da College of Education, ka ba su amana dukiyar ƙasa su riƙe ta, ta ina za su riƙe ta? Wanda ya sha wahala yana dafa kansa abinci, yana wahala kafin ya kammala jami'a, ina zai riƙe amanan gwamnati? Zai ce ai shi bai san ma abin da gwamnati ta masa ba ai. So shi yasa muna roƙo, muna kira har yanzu da kyakkyawan murya wannan mu jam'iyya namu, ba maganar siyasa ba ne wannan. Muna roƙo gwamnati ta yi maza maza, ta yi ƙoƙari ta sake jawo hankalin duk ma'aikata ƙarƙashinta, duk masu aiki a cikin ko negotiation ko mene, a zanna a samo ƙarshen wannan abu a cikin gaggawa. Kar a yadda a shiga cikin zaɓe, siyasan zaɓe, jami'o'i suna rufe. Ko da wasa, ɓarnar zai yawa.